Li'adami fi'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam zalika, dan babu wanda zai ce maka manzo Allah yayi haka, babu wanda zai gaya maka. Sun kuma abin da yake tabbatacce shine wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi kyawun shari'a shine shari'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa sharrul umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amari shine abin da aka kirkire shi. Wa kullu bid'atin dalala, duk wace biɗa bata ce, biɗa ba bata, shegiya biɗa, biɗa malam. Wallahi malam yayi gaskiya, duk biɗan da ka ganta bata ce, ba ta zuwa da alkhairi wa al'umma. Yanzu ka duba, in banda bata akwai wani abun kunya, abun kunya, wai fito yana cewa wai wanda suka ce Salatul Fati tafi, wanda suka ce kai Salatul Fati matsiyaciya ne, wai yana zagin Kabir, Sheikh Kabir Gombe, wai ya ce Salatul Fati matsiyaciya ce, wai saboda wannan maganan ya kafurta da duk wanda suka biyo bayan sa, wai da mu duka. Ka jima baka kafurta mu ba. Yawa, wani ne ana ce masa Shehu Bunsuru Ayola, Imamu Abu Jahilin, yana nan Shehu Bunsuru na Yola. To kai Shehu Bunsuru mai karaman bunsuranci, ai duk kafircin da kake kallo na duniya, ai yan Tijjaniya sun gama naɗe shi. Wallahi duk wani kafirci da kake kallonsa, kusan yan Tijjaniya sun naɗe shi. Duk wanda yake kafirci, duk wanda yake Tijjaniya, itikadan da abin da ke cikin Tijjaniya na hululi da wahadatul wujudi da fana'i, wallahi kafiri ne. Saboda duk waɗannan abubuwan kafirci ne. Ka ji Shehu Bunsuru? Yawa. To abin da zan baka shawari shine ka je ka riƙe tsubbancinka. Shehu Bunsuru na Yola, Imamu Abu Jahalin, ka je ka riƙe dan tsubbunka da mata suke zuwa kana musu, kana samun dan abin da zaka ci abincinka. Amma kar ka shiga wannan matsalan aqidan, tafi karfinka. Bari baka shawari, ka kama kanka. Wallahi idan ka ƙi, zamu maka wani wankin babban bargon da fitowa sai ya zame maka abin kunya. Shine yawa. Sheikh Kabir Haruna Gombe ba sa'an ka ba ne. Yawa. Mu kuma Allah madaukakin sarki yayi mu ne domin mu yi maganin ku, mu fiya fiyan ku ne. Ya kamata ka san wannan. In kuma kana neman labari, ka zo ka tambayi tawagan da jajila uku, dujalai uku da Bauchi, za su gaya maka duk iskancin da zaka yi, wallahi baka yi saka kai nasu ba. Shehu Bunsuru na Yola, ya kamata ka kama kanka kawai. Duk iskancin ka san baka kai su ba. To wallahi za mu yayyafa maka fiya fiya yadda ya dace. Duk zafin kanka yadda ka ɗauko shi, wallahi za mu sauke mashi. Shine in kana ji da tsaurin kai, wallahi za mu sauke maka. Yawa. Saboda haka kawai ina baka shawari, Shehu Bunsuru, ka kama kanka, ka je ka ci gaba da tsubunka, mata suna zuwa kana dan musu tsubbu, kana samun abincinka, wannan zai sama maka mafita. Amma in ka shiga wannan matsala tsakanin Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya, wallahi za ka yi nadama. Bari gaya maka, za ka yi nadama, wallahi za ka yi nadama da baka taba yin ta ba. Shine in kai wasa, hawa social media sai ya zama maka aiki. Ka hau a kunna kyamara akan ka sai ya zama maka bala'i. Shine. To saboda haka ina tura maka sako na gargaɗi, ka iya wa bakinka. Shehu Bunsuru na Yola, Imamu Abu Jahalin, Shehu Bunsuru na Yola, ka iya wa kanka. Salatul Fati shegiyar salati ce, Salatul Ibrahimiyya ita ce gangariyar salati. Duk wanda ke neman falala, yake neman tsira, yake neman zaman lafiya, ya guji biɗa, ya guji Salatul Fati, ya kama Salatul Ibrahimiyya. Wannan shine saƙon. Yawa. Idan kuma kaga zaka iya, to bismillah. Yawa. Tunda kaga shaidanu uku matsiyata sun yi shiru, to faɗan ya fi ƙarfin su ne, ka haƙura kai ma. Yawa. Ka zauna kawai a inda kake, ka yi tsubbun ka samu kuɗinka, ya fi ma alheri. Amma kar ka yi faɗan da ba za ka iya ba. Shehu Bunsuru, ina baka shawari. Shehu Bunsuru na Yola, ina baka shawari. Imamu Abu Jahalin, Shehu Bunsuru na Yola, ka kama kanka. Malaman suna ba sau'inka ba ne. Yawa. Malaman suna ba sau'inka ba ne. Kana nan ba gidaje, ba gidaje malam, hadisan ma, kalmomin Larabcin ma ba sa iya zama ka karanta su daidai a bakinka. Yan ce maka gaddanci ilimi ne, dan kayi gaddanci kawai shikenan ka koma malami? Dole sai ka je ka zauna an koyar da kai tukunna addini a soro yadda ya kamata. Ka je ka kare a gaddanci, ka koyo tsubbu, ka zo kuma ka koma wai Ka je ka, maimakon ka koma da ka fito daga gidan gaddanci, maimakon ka fada hannun ahlus sunna su shayar da kai ilimi gangari ya gare gare, sai ka je ka fada hannun yan dariƙa. Yawa, to ka ƙyale bunsurancin ka ta can. Yawa, amma kar ka shiga wannan matsalan. Wannan matsalan tafi ƙarfin ka. Ka kama kanka kawai. Yawa, shine ka kama kanka. Da haka mun faɗa, mun sake faɗa, aqidar Sheikh Kabir Haruna Gombe ita ce aqidar mu, ita ce aqidar duk wani malamin sunna a ƙasar nan. Shine abin nan, Salatul Fati shegiyar salati ce, Salatul Fati matsiyaciyar salati ce, Salatul Fati shu'uban salati ce. Yawa, saboda ta raba mutane da salatin Annabi, dole mu kira ta da shegiya, dole mu kira ta da matsiyaciya. Yawa, in ya maka zafi, duk abin da zaka yi ka je ka yi. Yawa, ka jima baka yi ba, Allah ya tsine ma ba in baka yi ba. Ka ji Shehu Bunsuru? Allah ya tsine ma in baka yi ba. Yawa, kafiri ka yi, ka san kafiri, akwai kafircin da ya tsallake irin kafircin da Inyas yayi, Shehu Jaki. Saboda tsantsagwaryen kafirci fa, Shehu Jaki, Shehu Inyasi, a gida, a ƙofar gidansa sai da ya ce an taɓa dukan Annabi a ƙofar gidansa, saboda ba kwa mutunta annabawa. Yawa, to shine zaka fito har kana ce ma malaman sunna ne kafirai. Ga kanan babban kafiri, kada kake tsubbu, ba a ce maka arni ba ne kai. Shine zaka fito ka ce ma wani kafiri, wai har malamin tsubbu na da zaran wanda da fito ce ma wani arni. Kai ka jire ni wayo fa. Allah ya sawaki. To saboda haka kawai, Shehu Bunsuru na Yola, ka kama kanka. In ka ki kuma, to result din da zai fito baya ba fa zai faranta ma rai ba, ba zai faranta ma rai ba. Allah ya sawake. Da haka wa kullu bid'atin dalala, duk wata biɗa bata ce da ka ganta, kuma ba ta zuwa da alkhairi wa mutane. Da haka niyya akan azumi niyya ce mai kyau wacce ba a furta ta. Malaman biɗa su suka farar da littafin nawaya, littafin niyoyi. Suna nan suna sayarwa, wai niyyar ɗaukar sallah, littafin niyyar ɗaukar sallah, nawaitu salatul zuhri fardan. Duk biɗa ne wannan, biɗa ne. In da ka yi niyya kawai ka tsaya ka fuskanci Allah kai a zuciyarka. Ba wani littafi da aka ce manzo Allah ya ce mutane su je su buga, ko kuma ka tashi zaka yi niyya ka furta shi a bakinka. Malaman biɗa ne suka samarwa kansu wannan. Allah ya sawake. Rukuni na biyu shine al-imsaku anil mufattarat min tulu'il fajr, shine mutum ya kame tun daga ci da sha da kusantan iyali tun daga fitowar rana, tun daga fitowar ketowar alfijir ila gurubi shamsu, zuwa faduwar rana. To kaga wannan zai tabbatar maka ana magana kan faduwar rana. Shan ruwa bai da alaka da kiran sallah. Rana tana faɗuwa, ko ka sha ruwa ko baka sha ruwa ba, shikenan, azumi ya kare. Li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, fal'ana bashiruhunna. Allah ya ce a yanzu ku kusanci iyalinku, wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya wajabta a gare ku, wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai kun fara tantance tsakanin farin zare da bakin zare, alfijir yake to kenan. Summa atimmu siyama ila al-layl, sai ku cika azumin ku zuwa dare. Nan wannan ayan ne yan Shi'a, ka san da yake dakikai ne, ba su gane ba. Wai summa atimmu siyama ila al-layl, su suna fassara Qur'ani ne da yanda suka gani da Larabci. Wai ka cika azumi zuwa cikin dare, to ba sa shan ruwa sai ƙarfe 9 wasu a cikin su. Wai Allah ya ce a cika azumi zuwa cikin dare, wani ma sai 10. Shine wani ya ce to su karasa sai gobe mana kawai. Allah ya sawaki, Allah ya shiryar da mu. To wannan shine abin da ya shafi azumi, kuma rukunin azumi kenan insha Allah ta'ala. Sai na ga in Allah ya yarda ba ma so karatun ya dinga jan lokaci, so za mu dakata haka. In muka zo za mu tashi akan sunanuhu, sunnonin azumi din. Yau mun karanta rukuninsa, muka zo za mu tashi akan sunnoninsa insha Allah. Ina ga sai dai mu bari Juma'a, gobe akwai karatu da za mu yi a bayan rail insha Allah ta'ala, bayan sallan da insha Allah. To ina gan Allah yadda sai dai mu bari sai jibi sai mu ƙara. Ina gan Allah ya yadda za mu iya kammala da zuwa Lahadi dai ka mu yi Juma'a, Asabar, Ladi ba, tunda ana tsammanin Litinin za a ɗauki azumi ko in Allah ya sa muna cikin rayayyu. To Allah ya kai mu da rai da lafiya, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. So insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. Akwai mai tambaya ne mala dangane da azumi? Na'am. Iyaka kawai dan ƙarin bayani da ya kamata na tambayoyi da mutane suke yawan yi ga mata masu ciki ko kuma mata masu shayarwa. Akwai hadisi da ya zo akan cewa dukkanin mutumin da matan da ta bar azumi saboda ɗanta da ta shayar kuma a ciyar. So maganan da Sheikh Albani Ya tattara hadisan yayi ishara akai shine kawai hukunci ɗaya ake ɗauka da shi Muhammad bin Salih al-Usaimin rahmatullahi ta'ala lahu, cewa idan mace ta bar yin azumi saboda shayarwa da kuma ɗanta, to akan ta kawai ciyarwa za a yi inda ba za ta iya ba. Kama wancan shekaran ta sha azumin uku, tana za ta yi ta kasa yi saboda ga olsa ga shayarwa. Wannan shekaran kuma ya sake zuwa, wancan karan kai saboda aihuwa, wannan karan saboda shayarwa, to za a haɗa ne kawai a ciyar mata. Wa ciyarwa biyu za a yi ba, ciyarwa ɗaya za a yi. Akwai malaman da suke da fahimtar za a ciyarwa yaron, ciyarwa biyu ne saboda yaron da ita. To ai shi yaron taklifatu shar'iyya ba su hau kansa ba. To tunda taklifu shar'i bai hau kansa ba, kaga ba a kallafa masa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ko kuma illa ma ataha. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya datar da mu. Na'am. So ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbi yassir wa la tu'assir. La hawla wa la quwwata illa billah. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم بلغنا رمضان آمنا مطمئنا. اللهم بلغنا رمضان آمنا مطمئنا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل ولايتنا بوتشي آمنا مطمئنا. اللهم اجعل الطمأنينة في جميع بلاد المسلمين. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم. آمين آمين.